To ana nan muna challenge da ni da ita, sai yaro ya shigo. Sai ya ce, "Mama, dan Allah ƙyale ta, rabu da ita." To ni ina nan, yaro ya wuce, kawai sai ni ji kukan yaro can, ashe ta bi yaron ta kaha mashi wanga hawu. Mace biyar tana gaggaba ta gare shi, ana ta yawo ta ƙi sakin yaron, sai da ta mashi wanga illa ga kunci ne.
To da baki ta cije shi koko dai da mi?
Da baki ta cije shi.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau nan 'yar dole akan bari fula.
A mi a cikakken sunanki?
Ruƙayya.
Rukayya daga ina?
Daga nan Bypass.
Bypass na cikin garin Gusau.
Eh.
To ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara, wanda ke nan Yar Dole a Kambari Plaza. Me ke tahe da ke?
Abin da aka tahe da ni, ƙara na kawo ta abokiyar zamana daga muna sa in sani da ita na kuɗi, ta bani kuɗi na. Kawai yaro yana shigowa yana cewa, "Dan Allah mama, rabu da ita, ki ƙyale ta." Kawai sai ta farma ɗana ta mashi wannan aiki.
Ina mitan mai, mi aikin mitan mai?
Cizo ne, ga yanan ne ga fuska ta.
Ina yake?
Ga shi nan ga kunci ne.
A to lokacin da abu kice me sila abu mafarin ji shi?
Kuɗi ne nake biyar ta, nan mata magana, ni ce ta bani kuɗi na. Shi asila abu.
Da kici ta baki kuɗin ki?
Eh.
Sai ta ce miki mi?
Sai ta ce ba ta da su. Sai ni ce mata zuwa gobe Lahadi, zuwa ran Monday ina son in kai kuɗin. Ta ce ba ta da su kuma ba ta bayarwa. Abun da ma aka kawo mani daga garinsu sai ta sa an bar kawo shi.
Ina a garin su?
Nan gama Giwa.
Maradun.
Eh.
Ina jinki.
Sai ni ce to in dai gidanku an ka kawo man abu, to ki sa daga yau gada a ƙara kawo man. To ana nan muna challenge da ni da ita, sai yaro ya shigo. Sai ya ce, "Mama, dan Allah ƙyale ta, rabu da ita." To ni ina nan, yaro ya wuce, kawai sai ni ji kukan yaro can, ashe ta bi yaron ta kaha mashi wanga hawu. Mace biyar tana gaggaba ta gare shi, ana ta yawo ta ƙi sakin yaron, sai da ta mashi wanga illa ga kunci ne.
To da baki ta cije shi koko dai da mi?
Da baki ta cije shi.
Yanzu nan cizo ne da baki?
Cizo ne.
To lokacin da ta cije shi, akwai wani mataki da kika ɗauka?
Eh. Da na so in rama mashi, sai an ka hana ni, an ka ce in ƙyale ta ga in rama mashi, saboda ba a san irin illan ni kuma da zan mata ba.
Ina baban shi?
Baban shi yana nan.
Lokacin da abin ya faru ya sani?
A'a, bai sani ba, baya nan.
Bai dawo ba?
Eh, bai dawo ba.
Bai dawo ya ga matsalar ba?
A'a, da ya dawo ya gani, ni dai bai tambaye ni ba gaskiya har bisa haza yanzu ya ce mi ya haɗa ni ni da ita ta mashi wanga aiki.
Kuma ke baki gaya mai ba?
Eh, ni ban mashi magana ba.
Kuma ya san cewa ita mai abin?
Ya san cewa tun da abokina ya kira shi ya gaya mashi.
To yanzu an kai shi asibiti?
A'a, ban kai shi asibiti ba. Ga jiya, ga shekaran jiya dai na buga ina gaya ma uban, nace yaron gaba ga yana yana mun kuka, wurin yana mashi zafi. Zan kai shi asibiti a rubuto mashi magani ya saye. To na buga mai, daga jin na yi haka sai ya kashe waya ta.
To yanzu ga ki a ofishin da ya kare haƙƙin ɗan adam, me yake buƙata?
Ni yanzu abin da nake buƙata, a ja mana haƙƙin a yi mata magana. Ko da wani abu, tun da har muna gida guda, kuma yaro da yaro dai ko ana faɗa. Tun da suna tare, ba ka hana yaro tsakanin ɗiyana da ɗiyanta suna wasa. Ni dai muradi na kawai don Allah ta ba farman ɗiya. Ko da ina abu ni da ita ne, mu tsaya tsakanin mu mu yi, amma a basa ɗiya ciki.
Shikenan abin da ke ba da ku?
A'a, sannan shi kuma baban shi, ni kaga yanzu ga lokacin da an kai abun, na tahi in kai shi can wurin yayata ta ga abun da an kai mashi. Ko da ni dawo, shi uban ya samu kulli ya rufe man ɗaki na. To da ni dawo sai na ɓalla kwaɗon, mun ka shiga da ni da yara mun ka kwanta. To a gyan kuma shekaran jiya ya dawo ya kwashe duk kayan cikin ɗaki na. To ni yanzu ban san abun da yake nuhin zamana da shi ba. Sannan kuma akwai kuɗaɗen da aka biya ta na abincinmu tun bayan sallah ƙarama, 22,000, har yanzu bai ba da waɗannan kuɗin ba, ina biya ta bai ba da ba.
Allah ya samu dace. Ya gabatar mana da sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan mata wai ta kawo koke a gabanku akan cewa suna sa'insa da wata kishiyarta, har ya kai ga ta je ta cije mata yaro, kuma abin ya yi muni ga alama a fuskar shi. Wane mataki za ku ɗauka?
To, mataki kusan yana da yawa. Kasance wannan yaro ɗan ƙaramin yaro ne, aƙalla in ya yi shekara 8 a duniya, wanda yake babu dalili ko da mahaifiya ta yi mata mai ga aika-aika. Saboda huska inda an ka cije shi, wannan tamban Allah ɗaya ka sa ya koma daidai wajen ko da ya warke. Kaga an ɓata mashi huska. Kuma wannan abu rashin tausayi ne, rashin imani ne, rashin hankali ne. Ko da mahaifiyar yaron ta yi ga illar laihi ne, balle ɗan ƙaramin yaro. Kuma dama sai bango ya tsage sannan kiski zai ɓoye. Sakacin daga mai gida ne. Da an san mai gidan zai ɗaukan matakin da ya dace, da ba za a fara ba. Kuma bayan an yi haka, maganar da aka yi ma ya kulle mata ɗaki, ita kuma kuskurenta ya kamata neme shi. Ka ruhe min ɗaki, ya an kai mai faru? Ya buɗe mata ko a ta ga magabata, sai ta ɓalla kwaɗon ɗakin. Ta ɓalle, ya je ya kwashe kaya na cikin ɗakin, ba ta san matsayinta ba, kuma shi bai haɗa mashi mata matsayinta ba. So insha Allah daga yanzu za mu inviting ɗin dukansu, sai mu zauna mu ga ya za a yi a yi maslaha. Duk da matakin ofis ɗinmu ga koken mai koke, sadda mai koke ya koke a gabanmu, ƙarshen jawabin duk mai koke a gabanmu yana inviting ɗin mu shigo cikin matsala tai, ko kuma mu haɗa shi da dukkan hukumar ta dace da kalar koken. Kaga tun daga farkon koken mai koke ya san cewa ba komi muka iya kai ƙarshe ne ba gaba ɗaya. Akwai abin da muka ganin matakin ya wuce na mu kai shi wani mataki ko mu tsaya a yi daidai. Saboda kowace ma'aikata tana da mandate, ƙa'idodi wanda constitution ya ba ta damar ta aiwatar, ba za ta wuce wannan abun ba. Wuce su kuskure ne, ganganci ne, kuma ba daidai ba ne. Matsayinmu na human right, duk abin da an namu shi an namu, wanda ba namu ba namu ba ne. Idan matsala ta zo kowace iri, za mu shiga cikinta ko mu bi ta, za mu bincika ta. Wurin binciken muka yi gane ba ta mu bace, sai mu kai ta inda daidai ko mu bi a daidai. So insha Allah za mu fara daga yanzu, kuma ina da yaƙinin Allah zai shiga cikin al'amarinmu, saboda ya saba shiga cikin lamuranmu, kuma muna tare da shi, kuma Allah yana tare da mu gurgudo bisa ga nasarorin da yake ta bamu na aiki a jihar Zamfara. Allah ya saka ma dukkan masu taya mu addu'o'i da shawarori da lauyoyin da suke bamu gudunmuwa, musamman babbar camba ta tsohon kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, Barista Bello Umar, da shi da lauyoyinsa da ke bamu gudunmuwa a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri, duk da muna kusa da kusa da su, kuma ita ce wannan camba take riƙe da mu, Allah yake riƙe da mu, amma take guiding ɗinmu, take bin mu, take ba mu shawarori, kuma take shiga cikin lamuran mu, kuma take bibiyar waɗanda suka kawo koke a gaban mu har kotutuka. Allah ya saka musu da alheri. Kuma abin nan da kuɗi da babu kuɗi ana taimaka mutane duk da matsayinsu na lauyoyi masu zaman kansu. Allah ya biya su. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu a Kambari Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma number wayar da an ka saba an tabbatar mu da ita, 08132494755. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Right da ke garin Gusau na 'Yar Dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku